Tunda ka san ana biyan ka salary, ka tsaya kan salaryn ka kawai. In ka ci dukiyar wani, ka ci dukiyar talakawanka, bari ka ji abin da zai faru kai. Wallahi sai mun karanta maka. Annabi ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, la ya'ti ahadukum minha bi shay'in illa ja'a bihi yawm al-qiyama ala raqabatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk wanda ya ci wani abun talakawa zai zo da shi a kafadansa ko a wuyansa ranar tashin alkiyama, in ji manzon Allah. A kafada zai zo da shi. In kana ba'iran lahu ruga. Kai ka taba ganin wanda zai iya daga raƙumi? Raƙumi, Annabi ya ce idan raƙumi kai kuna da shi, ka taimaki talakawa, kai kaƙi, kana shugaban ƙasa ko senata ko reps ko gwamna, raƙumin za a kawo maka a kanka. Yanzu da Allah, shugaban ƙasa da gwamnoni da sanatoci da reps, abinda suka sata bai fi raƙumi ba? Bai fi raƙumi ba? To a kafaɗan su za su rashin, in ji Annabi. Gashi nan, in kana ba'iran lahu rugha, idan raƙumi ne zai zo yana kukan raƙumi. Au baqaratun laha kuwar, idan kuma saniya ce tana mo, shine mai kuwar. An gane ko? Su kukan saniya. Na'am, yanzu a cikin su akwai wanda bai saci abin da ya fi garken saniya ba? Yanzu tirela 20 na abincin nan bai fi garken saniya nauyi ba? Annabi ya ce a kafaɗan su za su zo su gwamnonin nan da sanatoci da shugaban ƙasa, duk dukiya. Ka duba fa wani rainin hankali, wata hanya za a yi a Najeriya, kuɗin hanyar kaɗai biliyan 16, a tiriliyan, ba biliyan ba, tiriliyan 16 za a yi wannan hanyar. Kuma ɗan kwangilan da zai hanyar da komi shine shugaban ƙasar ku Najeriya. Yawwa, don ni insha Allah na kusa na koma ƙasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ƙasar Allah da yawa, in ka ji nan ana takura maka, ana zaluntan ka, ka kaura mana ko nan Nijar ka tafi. Nan Nijar tafi mu tsaro, Nijar nan da kwanciyar hankali. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce au shatun tai'ar, ko kuma akuya ta zo tana me, tana kuka akan barawo ranar gobe kiyama. Bayan haka Annabi summa rafa'a yadayhi hatta ra'aina ufrata ibtaihi. Annabi tsaba ya daga hannu yana addu'a, sahabbai suka ce sanan ga hasken hammatarsa. Me Annabi sun makala, Annabi ya ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah na isar, ya Allah na isar. Sau uku Annabi yana faɗin haka. Sau nawa? Sau uku. Kaji wannan? Akwai wani sahabin Annabi, storekeeper Annabi ne, mai gadin abincin da aka samo a wajen yaƙi, ana ce masa Kirkira. Sunansa waye? Kirkira. Annabi ya ce wa sahabban Annabi, na ga Kirkira a wutar jahannama. Ka san me ne? Da shi aka je yaƙin ma aka dawo, an zo aje kayan ganima, kafin a riba Kirkira ya ɗauki wando, wando, wando ba a bashi bai saka. Annabi ya ce na gan shi a jahannama. Abu nawa ake bawa gwamnoni ko sanatoci su raba sun ƙi? Na'am, akwai wani sanata a Gombe nan mun gan shi yana ta raba taki ko? Ba yana kira sunansa ba. Kun san shi ai ko? Da Allah muka samu irinsa guda 10 a Gombe, ya kuya gani harkar noma? To ku saurara da kyau ga hadisi na biyu. An Abdullahi bin Abbas, an karɓo wani hadisin daga Abdullahi bin Abbas. An gane ko? Yace haddasana Umar bin Khattab, sai na Umar ya bani labari. Kala lamma kana yawmul Khaybar. Kun san yaƙin Khaybar ko? An ji yaƙin Khaybara, an kakkashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kashe kafirai. Aqbala nafarun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu fulanun shahid wa fulanun shahid, hatta atau ala rajulin faqalu fulanun shahid. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalla inni ra'aytuhu fi an-nari fi burdatin gallaha aw aba'atin gallaha. Sahabban Annabi sun shiga gaba, Annabi na baya, ko yana tsakiyar su ko yana gaba. In an so ga wannan sahabin sai su ce yayi shahada, ayya wani ne yayi shahada. In an je wajen wani ma sai a ce a wane ne yayi shahada. An gane? Annabi yana shiru. Wallahi ana iso kan wani sahabi da aka ce wani yayi shahada, Annabi ya kalli sahabbai ya ce musu kalla kalla, a a sahabin Annabi ne. Ya ce inni ra'aituhu fin nari, wallahi na gan shi a wuta, fi burdatin gallaha, akan wata riga da bata da wando da ya ɗauka. Riga ce ya ɗauka ba wando, Annabi ya gan shi a ina? Wutar jahannama. Kai riga nawa ka ɗauka a gwamnati?
وما كان لنبي أن يغل.
Haka.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ka san fa ba a rasa munafikai a ko ina. Ka duba annabi fa, duk taka tsantsan ɗin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi fa yana iya zuwa, yana iya ka zo ka musulunta, ya je baka garken shanu. Akwai wani kafiri ne zai musulunta, annabi suka je bayan gida aka ba shi garken shanu. Da ya je garin su ya ce, "Ca, wallahi na karɓi musulunci, annabi rahama garken shanu ya bani." Duk garin suka musulunta, duk garin, tsabar kyautan annabi. Annabi fa, ko iska da muke shakan nan, manzon Allah ya fi iskan da muke shaka kyauta. Manzon Allah ba, iska da kaga muke shakan nan ba tana ko ina a duniya ba? To na rantse manzon Allah ya fi wannan iskan kyauta. Annabi kyauta yake wanda baya tsoron talauci. Kai, annabi da ya yanka raƙumi 100, da hannunsa ya yanka raƙuma 60, sai na Aliyu ya ƙayisa 40. Nawa? 100. Duk kyautanka ba za ka kai annabi ba. Amma fa an je yaƙi an dawo ne. Daga cikin munafukai da aka je yaƙin, wani sai suke cewa ai annabi ya saci dukiyar ganima. Ma kana nabiyin ay yaghul, bai dacewa ga annabi yayi gululi. Gululi shine ɗaukan dukiyar da aka samo ta a wajen yaƙi, ganima kenan ba? To ko ba ita ba, duk wata dukiya da ka ɗauka, an gane, akwai wani abun da ake wa Allah ganganci. Allah fa ba abokin wasan ka ba ne, an gane ko? Wai shugabanni kana musu wa'azi, ka gane, wa ai dukiyar Najeriya ta kowa ce, ko ka ci ma an je lahira bai wuce kai ma wani ya zalunce ka, wannan ya zalunce ka, a kawo maka haƙƙinka, a kawo waye. Lahira ba haka take ba. Bari in gaya maka gaskiya, Allah adili ne. Allah yana iya yafe duk zunubin da kai banda shirka, amma kuma ka manta Allah baya yafe haƙƙin wani fa. Allah baya yafe haƙƙin wani. Gana mana azaba da shugabannin nan suke yi a Najeriya, tun daga duniya za su fara ganin sakamako, tun daga nan ina, daga nan duniya. To suka ce annabi yayi sata, sai Allah ya ce wa ma kana nabiyin ay yaqul wa man yaghlul, duk wanda ya gulu, ya'ti bima galla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya gulu da shi a ranar tashin alkiyama. Ai kun ji hadisin da ya zo a ƙarshen magana, wannan hadisin da muka karanta a ƙarshen ayar ma ta zo cikin suratul Ali Imran. Mun gane? To ka ji dan Allah, wanda ya saci wando ba riga, da wanda ya saci riga ba wando, da wanda ya saci katifa, kirkira katifa ya ɗauka, ai katifar kaurinta ma bata kai wannan tafsirin ba. Annabi ya ce na gan shi a wutar jahannama. Yau an zo ana gaya muku gaskiya a matsayin ku na shugabannin ƙasa, muna son ku, muna ƙaunan ku, mu gudu tare mu tsira tare. Wai idan an zo in assistant ne kamar haka namu na Gombe, yau aka samu wani malami yana magana, yana yi wa gwamna wa'azi, to shikenan sai a samu yan zuga su je su ce to wannan fa gashi na ya shiga gonar ka, kuma aya aka karanta da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwanakin baya na je wani gwamna ma a arewa ta nan, ya yi wa'azi ya taɓa gwamna, wai gwamnan fa har sau uku ya tura a je a kama malamin a gidan shi. Kuma malamin yana daga cikin wanda suka yi ta masa addu'a ya ci gwamna. An ci moriyar ganga. Duk takaman da wani dan majalisa zai yi, na faɗa, ko sinata ko gwamna, da ba zan mu suke wannan takaman, mu ka fito muka zaɓe su. Kuma don haka ya kamata mu fito mu yi magana, su mana adalci, su fito su cire mu a cikin kuncin da muke ciki a ƙasar nan. Amma ba za su yi ba. Daga su sai iyalansu kawai, sai dangin matansu. Dangin su kan ma ba su damu da shi ba. Ai masu kuɗin nan ba su damu da dangin su ba, amma dangin matarsu kan sun damu da shi. Ba haka ake ba. Ɗan uwanka na jini, ɗan uwanka na jini, Allah cewa ya ka ɗauki dukiyarka ka bashi tun kafin ya roƙe ka, domin da dukiyarka da shi dukka na Allah ne, kuma yana da haƙƙi a cikin dukiyarka. Ɗan uwanka na jini, Allah cewa ka ɗauki dukiya ka bashi ba sai ya tambaye ka ba, saboda yana da haƙƙi a cikin dukiyarka, yana da haƙƙi, in ji Allah. In baka bashi ba ka je kiyama sai Allah ya tambaye ka. Domin Allah ya baka dukiya a family, ba wayo ka fi su ba, ba komai ba, hikima ce ta Allah. Allah ya tattara arzikin gaba ɗaya ya bayar ta wajenka don ka bawa kowa. In ka zama abusan kamtsarira, to wallahi sai Allah ya zama ka ɗan roksil. Tunda ka yi kyautatawa, sai Allah ya ƙwace dukiyar a kai ta inda za a taimaki al'umma. Haka ne ko ba haka ba ne? Don haka duk wanda Allah ya bashi kuɗi, ya ji kuɗin nan na al'umma ne, ba nashi ba ne. Na waye ne? Ana al'umma ne. To mu yi ƙoƙari mu gyara gaskiya.